Annabi Isa alaihi salatu wasallam yana daga cikin manyan manyan annabawa wanda Allah subhanahu wataala ya yarda su, ya ba shi annabta. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Yana cikin manyan manyan bayan Allah. Muka duba, Allah ɗaya ne, shi kaɗai ake bauta ma, ba bauta ma kowa sai Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa, yake cewa ku bauta wa Allah, shi ne ubangiji na kuma shi ne ubangijin ku. Ya ce wannan hanya ce miƙaƙƙiya. Ka gani, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, Alƙur'ani ya faɗa wannan. Ka gani, Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawa ne na Allah, yana daga cikin manyan manyan bayan Allah kamar nan ka faɗa. Babu wani guri ko koda guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa shi da kansa ya ce shi Allah ne abota masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin haka, bai taɓa faɗin haka ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ne mai iko akan komai, ya halicci da abin da yaso. Misali, mu ɗau halittar Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wasalam babu uwa babu uba. Shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da uwa amma babu uba. Muka duba wannan iko ne na Allah, iko ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani chapter 3 verse 59, inna masala Isa inda Allah kamasali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Ana misalin Annabi Isa kamar misalin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya halicce shi da ƙasa ce, sannan ya kasance, sannan ya kasance. Muka duba, ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ne ko akan komai, aka ta komai abin da yaso. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce shi Allah ne abauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa faɗin haka ba ne na Allah. Idan muka duba Bible, shi kansa Bible ya nuna cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ya nuna mutum ne, mutum ne Annabi Isa, shi kuma Allah ba mutum ba ne. Ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 111, Annabi Allah subhanahu wa sarki ya ce qul huwallahu ahad, ya musu Allah ɗaya ne, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Mana qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, Allahu samad, abin nufi da bukatu, lam yalid wa lam yulad, mana bai haifa ba ko ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wani abu kamar shi. Kuma ka duba Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shi mutum ne, shi kuma Allah ya mutum ne. Allah ba mutum ba ne. Allah mai iko ne akan komai, ba mutum ba ne. Yana da iko ya halicci sama, mu duba mu ga sama ne. Allah subhanahu wataala ya halicce ta, ma'ana babu ne shi. Allah subhanahu wataala shi ya halicce ta da abubuwan da suke cikin ta, yi ruwa, yi iska, ya sama bakwai, ya ƙasa bakwai, ya abubuwan da suke cikin ta, ya halittu ruwa da na tudu, ya halittu ruwa da tudu, kamar da Bible ya kawo a cikin Genesis yadda da Allah ya halitta. Muka duba a Islam nan ma ga duba da cikin gasar musulunci ya kawo, sun kawo. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Annabi Adam alaihi salatu wasalam shine mutum na farko wanda Allah subhanahu wataala ya halicce shi. Duk wanda ya gani Annabi Adam alaihi salatu wasalam, ma'ana ɗan Annabi Adam ne, dukkan su ƴan Annabi Adam ne. Tun da kan lokacin da kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam in ka taho har zuwa wannan zamani, har zuwa wannan annabawan da suka riƙe suka zo da annabta gaba da Allah subhanahu wataala ne ba su, ya ba su annabta. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Ko babu wani guri ko da guda ɗaya kamar da muka faɗa ba inda shi Annabi Isa shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai ta faɗin haka. Babu wani guri ko da guda ɗaya cikin littafin Bible. Domin Bible, idan muka duba cikin littafin Bible, cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22, ma'ana babu yake cewa, ya ku bani Isra'ila, ku saurari wannan Jesus na ƙasar Nazari, mutumin da Allah ya aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi wanda Allah ya amince masa, ku shaida a tsakanin. In muka duba za mu ga cewa ba Allah ba ne. Mana mutumin fa, ka gani mutum ne, Bible ma ce mutum ne Annabi Isa, shi kuma Allah ba mutum ne. Ya ce fa Bible fa mutumin da Allah ya aminta da shi cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22, ma'ana mutumin da Allah ya aminta da shi yake mu'jiza da ayoyi na mamaki, ma'ana wanda Allah ya amince masa. Muka duba Allah ne ya amince masa da abubuwan da yake, amma Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Ba a bauta ma kowa sai Allah. Annabi Isa bai ce a bauta masa ba. In kai Kirista ne, kai Kirista, kai da kake bauta wa Annabi Isa alaihi salatu wasallam, to kana yi ne, amma shi bai ce a bauta masa ba. Allah ɗaya ne, shi kaɗai ake bauta ma. Abin nufi da bukatu, duk wani abu da za mu gani halittar Ubangiji ce.
Ta Ubangiji ce, wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna. Idan ka tambaye suka ce waye ce sama da za su ce Allah ne. Ah, to kuma who created heaven and earth? Da sai Almighty Allah. Ah, to ya kuma sun ce kuma ana cewa Allah ne halitta, kuma za a bauta ma wanda ba Allah ba, ya bauta ma Annabi Isa, wanda shi kuma Annabi Isa halitta Allah ne, bai ci a bauta masa ba. Allah kaɗai ake bauta masa. Shi kullum Annabi Isa alaihi salatu wasallam maganar da yake yi, koyarwarsa cewa yake a bauta ma Allah. Misali, mu ɗau cikin Book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Annabi Isa alaihi salatu wasalam an zo an tambaye shi, ma'ana ya yi wani hukunci, da ya hukunci sai wani babban malami, malami ne masanin Attaura, ya san Attaura sosai, ya tumbaɗa ilimi, ya tumbaɗa ilimi. Sai ya ji hukuncin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya bayar akan wata mace da ta haihu, ma'ana da ta aure, ta haifi maza, ta aure maza bakwai, ta rasu. To sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam, waɗanda suka tambayi Annabi Isa ba su hukunci. Sai wani babban malami shi yana gurin, sai ke jin irin abubuwan da shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ba su waɗannan labari kenan akan tambayar suka masa. Sai ji Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya amsa abin daidai, abin ya daidai. Sai ke tambaya Annabi Isa alaihi salatu wasalam, yake cewa wani hukunci ne mafi girma a cikin hukunci? Annabi Isa alaihi salatu wasalam shine Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce Allah ɗaya ne, ya ce babu wani Allah sai dai Allah madaukakin sarki, sai dai Allah ɗaya. Don muka duba, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce babu wani Allah sai Allah. In muka duba, to kaga shi ba Allah ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne. Kawai duk wanda yana bauta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana yana bauta masa ne amma a matsayin kansa, amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai ce a bauta masa. Kullum Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana nuna cewa Allah Allah ne, shi ba Allah ba ne. In muka duba ga wata hujja, in muka duba a cikin littafin Bible, ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da ni. In muka duba, ya ce a yi imani da Allah. In muka duba, ya ce a yi imani da Allah kuma a yi imani da shi. Ka gani, kowane annabi abin da yake cewa a yi imani da Allah kuma a yi imani da shi. In ka duba, za mu ga ba Allah ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ka gani, ya ce a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1, yake cewa a yi imani da Allah, ma'ana a yarda da Allah kuma a yarda da shi. Muka duba, ba Allah ba ne. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki shi ne ake bauta ma. Kuma dama duk a wani zamanin da kake, wajibi ne in kana, misali kamar kana zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, sai ka yarda da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shine hanyar tsira a gurinka. Dole ne sai ka bi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sannan zaka tsira. Amma ka ce ba za ka bi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ba, kai za ka bi kanka, to halaka za ka yi. Dole sai ka bi koyarwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. In kana zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, dole ne sai ka bi koyarwar Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Abinda Allah ya ce a yi, a shi za ka yi. Abinda Allah ya ce a bari, a bari, shi ne za ka bari, shi ne za ka samu hanyar tsira. Idan kana zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, to abinda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Isa, saboda annabi ne na Allah, Annabi Isa annabi ne na Allah, abinda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Isa alaihi salatu wasalam yayi da shi da al'ummarsa, da ya basa jagorancin da ya ba shi da al'ummarsa, duk ya sa shi annabta, to wajibi ne kai ma zaka bi abinda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya koyar da kai. Koyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ita ce a bauta ma Allah ɗaya, babu wani Allah sai dai Allah maɗaukakin sarki. Shi ne kai kuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Abu babu inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce shi Allah ne ya bauta masa. Annabi Isa ya ce a bauta masa. Mun gani gaske cewa a yi imani da Allah kuma imani shi, to dole ne sai ka yi imani da Annabi Isa a wancan zamanin sannan za ka shiga aljanna. A wannan zamanin kuma Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ne wajibi ne, dole ne sai ka yi imani da shi, shi ne annabin ƙarshen ƙarshe. Shi kuma ko a cikin annabawan Allah maɗaukakin sarki da ya 100,000 da 20,000 da 3,000, da Annabi Muhammad shi ne cikamakon su, shi ne annabin ƙarshe gabaki ɗaya. Annabi Isa bawan Allah ne, ba Allah ba ne, annabi ne na Allah kuma bawan Allah ne. Bas he was servant of Almighty Allah. Almighty Allah created him from the dogs. He was prophet of Almighty Allah, but he was not Almighty Allah. Almighty Allah created him from dogs. There's no God but Allah. Almighty Allah had power over to all things in this world. God have power over to us to do anything. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam idan don't have any power. Annabi Isa bai da ikon da zai yi wani abu da kansa, baya da iko. Wato abubuwan da yake shi da kansa ya faɗa, ba za mu fahimci inda ya faɗa ɗin ba sai mun je mun duba a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30.
Chapter 5 verse number 30 a cikin Gospel of John, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce baya iya yin umarni, ba iya yin komai da umarnin kansa, sai da umarnin wanda ya turo shi. In muka duba, ya turo shi Allah madaukakin sarki shine turo shi, ba shi annabta. Haka an faɗa. Baya iya fa mu ji fa, Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa yake cewa baya iya yin komai da umarnin kansa, ma'ana da yanayin kansa, sai da ma'ana umarnin wanda ya turo shi. Ya turo shi Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Babu ma nuna gashin da kansa shi Annabi Isa ce ba da umarninsa. Kuma Allah subhanahu wataala ya fi tura shi ne ga Bani Isra'ila kadai a lokacinsa, a zamanin da yake ciki. Allah subhanahu wataala ya tura shi ga Bani Isra'ila ne, amma ba kafatan duniya baki. Annabi Isa alaihi salatu a lokacinsa, a zamaninsa, Bani Isra'ila aka tura shi. Bani Isra'ila a lokacinsa Bani Isra'ila ne, saboda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, ya zo a cikin Qur'ani chapter 3 verse 49, Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wa rasulullah bani Isra'ila an qashtukum bi atin min rabbikum wa akala lakum min ka'i fa anfuku fi bi narin bi iznillah aw wala lakum min labaras bi inni o ne bi kuma ta kuma ta ruku fi kun fi zalika la atlukum min kuntum. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah madaukakin sarki ce Allah ya tura shi ne zuwa ga Bani Isra'ila. Allah ya tura shi daga Bani Isra'ila, rasulullah bani Isra'ila. Annabi ne zuwa gaban Isra'ila, an kashtukum bi atin rabbikum. Yake cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa mu, yake faɗa mutanansa a wancan lokaci, yake cewa ya zo musu da aya daga wajen ubangijinsu. Kuma ga ba Allah ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ba wani Allah. Ya ce wa rasuluna bani Isra'ila a lokacin da atin rabbikum ni aka lu ila kum min ini, yake cewa yana iya aka lu ya halici ma'ana ɗinsu daga tabo da aka lu ne ka ɗaya fa an buku bi bai kun ɗaya bi izinin Allah, kuma ya busa masa rai, sannan kuma da suratul ya busa masa rai tashi da izinin Allah. Wani bayan bi izinin Allah wa gurin laka maha wa nabrasa wa mutum izinin Allah wa kuma ta kuma ta ki fi dukkan fi zalika la tukum kutum. Ya warkar da makaho, ya warkar da kuturu, ya warkar da kuturu, kuma ya ba ku labarin abubuwan da kuka ci a cikin gidajen da kuma ma'ana abubuwan da kuka ɓoye, wa nabbikum wa taku, ya ba ku labarin abubuwan, ya ba su labarin abubuwan da suka ci wanda da kuma abin da suka tattara a gidan suka ajiye. Tubutu inna fi zalika, lalle wannan aya ce, inna fi zalika, lalle wannan, inna fi zalika la'atin lakum in kuntum, lalle wannan aya ce a gare ku kasance kun yi. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasallam ga mutane kamar da Allah ya umarci shi. In muka a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, yake cewa bayan yin umarnin kansa. To ga na cikin Qur'ani haka bi izinin Allah ake aikin sa, bi izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah, da abin da Allah madaukakin sarki ya umarce shi aikata yake aikata, yake aikata. Ba Allah ba ne Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ba da bisharar zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible din ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure su a yanzu ba, amma akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai bai da ruhin gaskiya, zai ringa ba ku abubuwan da zai ringa ba ku labaran abubuwan da su ringa zuwa nan gaba. Sannan baya magana akan kansa, sannan zai shirya da ku akan dukkan gaskiya. Sai muka duba ya bar labarin bishara zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zai ringa ba da labarai na abubuwan nasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai baka labarin kaza da kaza, kaza zai faru, kaza zai faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ya ba da bishara zuwa manzon Allah, ma'ana baya magana akan kansa, ce shi yayi kaza, shi kaza, shi kaza. Manzon Allah baya alfahari. Ya faɗa ya nuna manzon Allah baya alfahari. In muka duba, Annabi Isa ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Annabi Isa bai ci abauta masa. Kullum kullum Annabi Isa alaihi salatu wasallam Allah yake bauta mu. Kamar da muka faɗa, ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1, Annabi Isa alaihi salatu wasallam yake cewa ku yarda da Allah kuma ku yarda, ma'ana ku imani da Allah kuma ku imani. Muka duba, Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce a yarda Allah kuma a imani da shi. A yarda Allah fa, a imani da shi ne, ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Kamar da muka faɗa ba, ya zo a cikin Book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wannan babban malamin ya tambaye shi, yake cewa umarni ne mafi girma, yake ma'ana shine Allah ɗaya ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa umarni ne mafi girma, yake cewa Allah ɗaya ne, yake cewa Allah ɗaya ne. Yace ya ku bani Isra'ila, yake cewa ku saurari, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne.
Yake cewa ka so Allah da zuciyarka, da gangar jikinka, da ruhinka, da ƙarfinka. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce ka so Allah da ruhinka, da gangar jikinka, da ƙarfinka. Annabi Isa alaihi salatu wasallam shine faɗa haka. Muka duba tambayar sa aka yi fa, aka ce mu waye, aka ce wani umarni fi girma, ce Allah ɗaya ne. Ya ce ka so Allah da umarnin da ma'ana da ƙarfinka, da gangar jikinka, da duk abin da kake da shi, ka so Allah da haka da zuciyarka. Muka duba Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya nuna shi ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, yana daga cikin manyan manyan annabawan Allah da Allah madaukakin sarki ya aiko, amma ba Allah ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasallam bai ci a bauta masa. Kullum Allah subhanahu wa ta'ala yake bauta ma. Ya zo a cikin Alqur'ani cikin suratul Maryama, in muka duba chapter 19 verse number 30, yake cewa qala inni Abdullah atani kitaba wa ja'alni nabiyya. Yake cewa shi bawan Allah ne. To sabon almata Allah, yake cewa shi bawan Allah ne. Allah madaukakin sarki ya bashi annabta kuma ya bashi littafi. Sannan kuma yake cewa inna Allah qala inni Abdullah atani kitaba wa ja'alni nabiyya. Yake cewa shi bawan Allah ne. Allah madaukakin sarki ya bashi annabta, sannan kuma ya bashi littafi. Hakan Allah ne bashi, domin Allah subhanahu wataala ya fifita shi daga cikin halittunsa. Ya daga cikin annabawa 124,000 ya Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Sannan kuma daga cikin manyan manyan annabawa waɗanda Allah ya aiko mursalai su 313. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa shi daga cikin manyan manyan ulul azami na rusul su biyar. Na farko Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, akwai Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai shi kanshi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai shugaban su kwata kwata baki ɗaya, wanda babu kamar su daga cikin mai annabawan Allah madaukakin sarki, daga cikin halittun Allah baki ɗaya, shine Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In muka duba Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya barranta da mutanen da suke cewa shi Allah ne. Ya ƙara zuwa kuma ya ƙara faɗa cikin suratul Maryam a cikin chapter 19 verse number 36, yake cewa wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa lalle Allah shine ubangiji kuma shine ubangiji, ku bauta masa. Allah is my Lord and your Lord. Really, Allah is my Lord and your Lord. Worship him. This is way that is straight. Ha, haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya, this is way that is straight fa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam haka ya gaya musa masa. But Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. To samu Almighty Allah, Almighty God created from the dead, there is no God but Allah. Allah is one and only, the God not begotten. Is one and only. Almighty Allah had power to do anything in this world. Look at this anything. Almighty Allah created anything in this world. Allah ne halicci da abin da gani, da ka sani da abin da baka sani ba. And then Allah ne halicci komai. Ba a bauta ma kowa sai Allah. Allah dai ba a bauta ma kowa sai Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam babu wani guri a cikin littafin Bible ko da guda ɗaya inda ya ce shi ne Allah madaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya barranta da wanda yake bauta masa. In kai Kirista ne, to dole sai ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ka daina bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, saboda ba shi ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Ya ce shi baya umarnin komai sai da umarnin wanda ya turo shi. Kuma sannan ya ce annabi ma faɗa, ya ce shi ya ce Annabi Isa mutumin fa da Allah ya aiko shi yake mu'jiza da ayoyi, yake mu'jiza da ayoyi. Ka gani, Allah ne ba shi wanda Allah ya lamunce masa. Kaga Allah ne lamunce masa. Annabi Isa ba Allah ba ne. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba dan Allah ba ne. Allah ne halicce shi, amma ba dan Allah ba ne. Allah ne halicce shi. Babu wani guri ko da guda ɗaya inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana shi da kansa ya ce shi Allah madaukakin sarki a mutane. Annabi Isa alaihi salatu wasalam.